الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ونبينا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين وأزواجه أمهات المؤمنين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل ما نوى. Haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya albarka wato na maulid sai da Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam, wacce ma'arufiya ce, wato sananniya ce a gurin muminai, masoya Allah, masoya manzan Allah. To sai da Fatima, idan kana so ka san wace ce ita, ko da baka ɗauko wani abu ko wani hadisi na manƙabarta ba, to a cikin abu uku za ka san wace ce sai da Fatima. Abu na farko sai ka ce kul bintu man, ita sai da Fatiman nan ‘yar wace? Domin me? Wato ɗa yakan samun girma da mahaifinsa, kamar yadda muka sani daga cikin irin shawari ko labari da manzan Allah ya ba mu labarin cewar ga dalilan da suke sawa a auri mace, to daga ciki akwai nasaba, cewa ka ‘yar waɗansu, ma'ana ‘yar manyan mutane mai nasaba mai kyau. To sai da Fatima alaihi salatu wassalamu gaba take da kowa ta ɓangaren nasaba. Shi yasa in aka ce wane ne ma'aifin sai da Fatima, to sai mu ce shine Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wane ne wannan Annabi Muhammadu din? Sai mu ce shine wanda Shehu yake masa kirarin nan, yake cewa jama'ata wajujan haibatan wa jalala wa absartu min za bahajatan wa jamala, jamaluka unsun haibatun wa mahabbatun fa anta atammul mursalina kamala. Shikenan sai ce a'a, wa kulluhum, su ma duka ragowar annabawa hazal makarima wal ula, sun tattara makarimul akhlaqi, mutanen ƙwarai ne, amma me wa ma kal imamil Hashimi kisala. Amma in ana maganar ɗabi'un ƙwarai, lamba ta ƙarshe, to shi ne wannan bahashimin dangin Annabi Muhammadu. Wannan shi ne mahaifin sai da Fatima Zahra. Shi ne wani shewa Alfazazi yake cewa a in nazaran, sake kallo, maimaita kallon ka filkil cikin halittun Allah ta'ala, za ka ƙara sanin cewa tabbas ka Ahmada, kamar Annabi Muhammadu baban Fatimatu Zahra, lam yunsha, Allah bai kirkire shi ba, wala huwa yunsha, kuma bai alƙawarin zai yi kamar Annabi Muhammad ba. Wannan ba shi ne mahaifin sai da Fatimatu Zahra. Dan Allah ko iyaka nan darajar ta bata fito ba. To sai tambaya ta biyu, sai ka ce kul zawju man, to matar waye? Matar wace ce Fatima? Ashe mace tana ƙara samun wata kima da girman mijin da ta aura. To waye mijin sai da Fatima? Sai mu ce Sayyidina Ali ne. Sai mu ce to wane ne wannan Sayyidina Ali? Sai mu ce shine wanda manzon Allah ya ce kallon shi ibada ne. Shi ne wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ba da shaidar yana son Allah, yana son manzon Allah, Allah yana son shi, manzon Allah yana son shi, kuma Allah zai ba da nasara a hannunsa. Kadai a ce Allah yana son ka, manzon Allah yana son ka, da Allah baka gama ba. Cewa ina son Allah, ina son manzon Allah, wannan wani abu ne, da'awa ce kowa ma zai iya yi. Amma abin da ya fi a ce kai ɗin Allah yana son ka kuma manzon Allah yana son ka. Waye kuma ya faɗa? Bakin da baya karya, Annabi Muhammadu. La yadiyu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. To shine a Khaibar.
Manzan Allah yake faɗin haka cewa gobe zai ba da tuta ga mutumin da yake son Allah, yake son manzan Allah. Allah yana son shi, manzan Allah yana son sa. Waye wannan? Shine Sayyidina Ali. Shi wannan Sayyidina Ali shine mutumin da yayi wani gagarumin aiki wanda manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yayi wata magana wacce duk muminin ƙwarai wallahi zai shiga hankalinsa. Wani abu yayi a wata rana, manzan Allah ya jinjina wannan abu. Ran da aka yi yaƙin Khandaq, shine ake cewa yaƙin Gwalalo ko? Kowa ya sani akwai wani gawurtaccen kafiri da ake ce masa Amru dan Abdulwuddi, wanda jaruman ma in an suka ji an faɗi sunan shi to an ta suka duwa take, saboda me? Sun san lallai ba a taɓa yin mubaraza da shi an kai shi ƙasa ba. To a ranar da aka yi yaƙin Khandaq, mai yiwuwa ta yiwu shi wannan Amr ɗan Abdulwuddin ya zo ya yi ta'addancinsa, ya yi zage-zagensa, ya ci mutuncin addini, ya ci mutuncin manzan Allah. Kuma tare da haka yana kira halmin mubarak, akwai wanda zai fito mi gaba da gaba mu gwabza yaƙi ni da shi? Shiru kake ji. Sayyidina Ali ya tashi, manzan Allah ya ce zauna a birni. A karo na biyu ya ƙara yi. Sayyidina Ali ya tashi, manzo Allah ya ce zauna a birni. A karo na uku sai ya ƙara tashi, manzo Allah ya ce zauna a birni. Sayyidina Ali ya ce wa in kana amran ya Rasulullah, ko amri ne yau fa ranar Ali ce. Saboda haka da yayi waɗansu ɗan kurin rukansa, shi ma sai imami ya taso, manzan Allah yana ba shi izini ya ce je ka ala barakatillah. Sayyidina Ali ya taho yana waɗansu waƙe, ya ce la tajalanna faqad ataka mujiba sautika ghayra ajizin zuna bahatin wa basiratin wasdiqu man ja kulla fa'iz. Yace inni la arju an uqima alayka na'ihatan janaizi min darbatin najla yabqa zikruha inda al-hazahiz. La ilaha illallah. Ali ya ce kar kai gaggawa, daina sauri, wanda zai maganin waɗannan banzayen maganganun naka ya zo, ma'aboci hangen nesa da kaifin hankali. Ya ce gaskiya ita ce take tseratar da ɗa na gari. Ya ce yau ɗin ina fatan in tsayar da kukan mutuwa da tsara ɗaya, tsara ɗaya zan ma na gama da kai. Sai na Ali ya fito, Amr ɗan Abdul ya fusata, ya shigo, ya kawo tsara, Ali ya zuke kuma ya tsarge shi. La ilaha illallah. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya kalli abun, ya ce la mubarakatu Ali bin Abi Talib li Amr bin Abd Wudd yawm al-Khandaq afdalu a'malu ummati ila yawm al-qiyamah. Yace wannan fito na wata da Sayyidina Ali da Amr dan Abd Wudd a ran da aka yi Khandaq ɗin nan, ya ce shine mafificin duk wani aikin alkhairi da al'umma ta za ta aikata har zuwa ranar alkiyama. Wannan ba shine mijin sai da Fatima. So sai mu ce to ummu man, to ita babar suwa ce? Sai mu ce to ita ce Ummul Hasanaini, babar Sayyidina Hasan, ita ce babar Sayyidina Husaini. Ai kaji manzon Allah ya faɗa ya ce waɗannan Hassan da Husaini ɗin su ne shugabannin samarin gidan aljanna ko? To sai da Fatima ce mahaifiyarsu. Sai da Fatima ce mahaifiyarsu. Duk wannan isar tasu da shagwaban nan tasu a gaban manzan Allah, kana ji manzan Allah ko huɗuba yake kai ko sallah yake yi, wanda ya ce zo ya hau dokin wuyan manzan Allah, annabi ba zai dago ba sai ya gama wasan shi ya sauka. Manzan Allah ya shaidanta wa duniya, ya gaya wa Allah, ya Allah ina son su kai ma kaso su, kaso duk mai son su. Waɗannan ƴaƴan waye? Ƴaƴan sai da Fatima ne. Shi yasa maulanmu Imam Hussein alaihi salatu wassalam yake alfahari da ita, yake alfahari da ma'aikinsa, yake kuma alfahari da kakansa Annabi Muhammadu.
Ya ce mallahu jaddun ka jaddi Fadima, ai mallahu jaddun ka jaddil Mustafa. Waye yake da kaka kamar kakana zababban Allah nan Annabi Muhammadu? Ya ce mallahu ummun ka ummi Fadima. Wai waye yake da baba ma'aifiya kamar ma'aifiya ta Fadima? Akwai? Ya ce mallahu misla abi haidarati, waye kwatankwacin ma'aifina Aliyu Haidar? Badal al-abdal fi yawmi Hunayn, wanda ya tarwatsa runduna ya watsa da aka yi yaƙin Hunayn. Yace abadan daha gulaman nashi'an wa Quraish ya abu yunul wasanai, ya bauta wa Allah tun yana matashinsa a lokacin da Quraishawa gumaka suke bautawa, ya abu yunul Lata wal Uzza ma'an. Yace amma wa Aliyun qama nahwal hawlatayn, a lokacin suna bautar Lata da Uzza, shi ko Ali da shi aka kalli Baitul Maqdis aka yi sallah, da shi aka kalli alqibla aka yi sallah. Yace kai bari in kare maka zancen. Kiratullahi min al-kalki abi, zababban Allah kakaf a wajen Allah, ya ce babana ne ba da jaddi in ka ɗauke kakana Annabi Muhammadu. Yace saboda haka fa ana ibnul khairaini, ni dan masu alkhairi ne, Sayyidina Ali da sayyida Fatima. Yace in baka gane ba fa abi shamsu, babana rana ne a wajen haske, wa ummi qamaru, baba ta wata ce, sayyida Fatima. Yace wa ana kaukabu bainan nairaini, ni ne wannan tauraron da nake haskakawa tsakanin waɗannan masu hasken guda biyu. Sai da Fadima ai girman ta ya kai. To in ka cire duk wannan ka dawo ita gundarin kanta, ita sai da Fadima me annabi ya faɗa a kanta? Mu tambayi ummina Aisha, ta ce tun da take a duniya bata taɓa ganin wani mutum wanda halayyarsa kwabo da kwabo irin ta manzan Allah ba, motsin ta kwabo da kwabo irin na manzan Allah ba, kamar sai da Fadima. Ta ce kai in ka cire annabi ban taɓa ganin wani mutum mai gaskiya harshe kamar sai da Fadima ba. Ta ce kai ita fa Fadima sawwamatun qawwama ce. Idan ana maganar azumi, ana maganar tsayuwar dare, to aka ce sai da Fadima magana ta kare. Sai da Fadima ita ce wacce manzon Allah ya ce tsokan jiki na ci. Yanzu in za mu ta'arifin wannan da cewa Fadima mu kalle ta a matsayin tsokan jikin manzon Allah, to da wa za mu haɗa ta? Ka cire ta a matsayin Fadima, kalle ta a matsayin wata tsoka ce fa wannan daga cikin manzon Allah. Waye abokin haɗinta? Kai, Fadima fa Fadima ce. Fadima Fadima ce. Wato ba a nan duniya ba, ai duk wani mulkin duniya da kake ji, Allah ya gaya maka a cikin Alqur'ani, wa idza ra'aita thamma, idan kaga can can wato lahira kenan, wa idza ra'aita thamma na'iman wa mulkan kabira, a can ne ake nuna mulki. Amma ana ai duk zaka ji ce wancan tsohon sarki ne, wancan tsohon shugaban kasa ne, amma can mulkin na dindindin ne. To a can lahira kar ka ce wai a nan kaɗai take nuna isa. A'a, ai ran da zaka ga mulki da matsayin sai da Fadima sai a ranar mahashar, ran da Allah zai turo mai shela. A lokacin da na Maryamu tana gurin, Khadija ma'aifiyarta tana gurin, sai Ummu na Aisha tana gurin, kai duk manyan mata da kaji ana faɗa suna gurin. Duk wani mai girma mai matsayi da kaji an ce kake ji ana faɗarsa yana wannan taron, amma Allah zai turo ɗan aiki. Mai ɗan aiken zai ce in ya zo shi zai ce ya kuma abotan wannan taron, ya ku jama'ar da kuke wannan taron, sai ai shiru ji wannan sako zai isa, sai ce ku rinsa idanuwanku. Shi kenan a kuma ku sun ku yadda kawunan. Me ya faru? Ce saboda Fadima yar Annabi Muhammad za ta wuce kan sirati. A lahira ina ne ƙarshen? Ba can ba? To a can ba isar ka za a nuna maka. Saboda haka musu sai da Fadima. Ka duba wannan matsayin da muka gaya maka na Sayyidina Ali a gurin Allah, amma wallahi alfahari yake da ita. Alfahari yake da sai da Fadima. Lokacin da sarkin nan yawa Sayyidina Ali gorin mulki, ya ce su ƴaƴan sarakuna ne, su ne masu kuɗi, kai talaka ne. Sayyidina Ali daga cikin amsar da ya mayar masa hadda alfahari da sai da Fadima.
Yace Muhammadun nabiyyin aki wa sayyidi wa Hamzatu sayyidi shuhada'i anni wa Ja'far alladhi yamshi wa yadihi yadiru ma'al mala'ikati Ibnu ummi. Yace wa bintu Muhammadu lahu sahamun kasahami. A cikin kuwa yake da ƙasar da muke da shi? Babu. Shi yasa yake cewa sabaqtukum ila al-islam durran gulaman ma balagtu wa ana hulmi. Kowa mai magana na riga ku shiga musulunci ga baki ɗayan ku tun ina da ƙananan shekaru, ban balaga ba. Yau gashi na kai cika ta a cikin musulunci. Saboda ga yan uwa, manzon Allah ya faɗi wani hadisi, yace san Fadima yana amfanarwa a gurare 100 a ranar alkiyama. Ya ce waɗanda suka fi sauƙi, ma'ana wanda aka ai wannan ba ma wani abu bane ba a cikin ɗarin, sai ya waro guda biyar kawai ya faɗa. Daga cikin kuma akwai sirati, akwai kwanciyar kabari, akwai hisabi, abubuwa guda biyar ya lissafa wanda kai kana ganin ai in ka haye wannan to ruwa ta sha. Kuma manzo Allah ya ce to waɗannan su ne ƙanana a cikin ɗarin. San Fadima, ka kalle mu, ka kalli irin rayuwar da muke ciki. Yan dan Allah dan Annabi, in baka kama soyayyar sai da Fadima da ragowar iyalan gidan manzon Allah ba, ina zaka ji? A wani hadisi fa manzon Allah ya ce wanda ya so ni, man ahabbani, wanda duk yake so na, inji manzon Allah, wa ahabba hadaini, yake son waɗannan biyan, ya nuna Hassan da Husaini, wa abuhuma, yake son ma'aifinsu, wa ummuhuma, yake son babu sai da Fadima. Mai manzo Allah ce ya ce kana mai fi darajati yawmal qiyamati. Kana so ranar kiyama ka zama a kwata kwata da ma'aiki yake kake, to sai dai ka kama soyayya sai da Fadima. Duk wani wanda ka riƙe ba ita, wallahi kai ba kai riƙe baka canka ba. Kamar yadda ka san lokacin Annabi Nuhu an yi ruwan tufana, duk duniya kowa sai ya halaka banda waɗanda suka shiga cikin jirgin Annabi Nuhu. Wallahi a wannan zamanin iyalan gidan manzon Allah za ka riƙe kadai kadai, kuma hadisi ne. Haka manzon Allah ya faɗa, yace misalin iyalan gidana kamar misalin jirgin Annabi Nuhu wanda ya hau ya tsira. To ina za ka ji? Ina za ka ji? Manzon Allah ya ce ilzamu mawaddatana ahlal bait, mu Ahlul Bait ku lizumci soyayya, ku lizumci ta, kar ku yarda a raba ku da soyayyar mu. Ya Rasulullahi, in me sakamakon mu? Ilzamu mawaddatana ahlal bait, ku lizumci soyayyar mu Ahlul Bait, me sakamakon mu? Sai ce fa innahu man laqiya Allah wa huwa yawadduna, saboda duk wanda ya haɗu da Allah ranar alkiyama yana son mu. Kaga ba amfani da kalmar hubbu ba ko? Saboda wadda tana gaba da hubbu ma. Shi yasa shi ma Shehu yace halabtu lahu bi zati inni uhibbuhu, sai ce me? Widadan safiyan. Kaga shi kalma da kai amfani da kalmar wuddun, widadan safiyan, bana iya soyayya da ke manzon Allah, soyayya da kowa ya ce zai raba da shi, to sai dai mu mutu da shi. Widadan safiya, yace fa hawa haji wa maulidi, annabi ne hanyar da nake bi inda zan ci din ma kuma annabi Muhammadi. La ilaha illallah. Saboda haka yan uwa, mu kankama iyalan gidan manzon Allah, mu girmama manzon Allah, kar mu yadda a raba mu da shi. Wallahi duk tinkahu da shahara da buwaya da kaji Shehu Ibrahim ya yayi, saboda ya riƙe annabi. Ka kalli wannan maganganun da yi inda yake cewa wasulu jami'il masikina bi habliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya. Ai zaka ga akwai wasu maganganu da za ga kamar ya cika baki ko? Za ga kamar ya cika baki, amma ƙarshe ne yace wa za kulluhu min hubbi sayyid mursal. Haka ne faɗa. Ai ya faɗi wasu maganganu, kaga kai wannan ban bai yawa ba kuwa. An ya Shehu a Shehu hayyacin sa yake, sai ya ce wa ma qultu qawli shadihan mutabajjihan wa ma massani sukurun yukayyibu aqliya. Yace kai wa ma qultu qawli duna idni, Da na faɗa ɗin ma ba wai kawai gaban kaina ne ba, cewa aka in ce sannan na ce. Ya ce kuma wa innani la'aktumu sirran la yubahu li ghairiya, na ma faɗa abin da bai halatta gaya wani ba. To shine a ƙarshe kaka ce yayi kuri da yawa, sai ya ce wannan fa wannan matsayan ba komai ne yasa na same su ba, saboda soyayyar shugaban manzannin Allah ne Annabi Muhammadu. Idan ka so Annabi zaka buwaya. Shi yasa za ka ga Shehu Ibrahim komansa kawai Annabi ne, komansa. Ayin tas'aluni an habibi wa sayyidi, me ya ce? Fadaha habibullahi mal ghairu ma wa ya ce fa waqti wa sa'ati saraftu li dhikri. Shi fa ba da lokacin kansa. Yasa wani guri ma ya ce fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa tamassaka. Komai na barwa manzon Allah. A wani gurin ya ce uhibbuka ko hubban la yukayyifu amra, ina son ka Annabi Muhammadu. Muka ce shi wani irin su? Yace to ai san ba zai kwatanta ba, ba za a iya cewa kaye kaye ba. Yace wa kullal ladhi ya hawa, kai ba kai ba, Annabi Muhammadu duk mai san kama wallahi san shi nake yi. Aw man yuhaddisu, ya ce kai wanda naji yana cewa Annabi Muhammadu kawai sai in ji kashi gare na, saboda ni kana ambatan masoyi. To amma da yayi an yi masa ko ba a yi masa ba? An yi masa. Ko?
Haka yake.
Allah ya ƙara ɗan dogare lafiya. Ya ce ka ba Allah, duniya ta bi ka, ka zaɓi Mustapha mun zaɓe ka. Haka abin yake. Ko za ka yi hasada, ko za ka mutu, Shehu ya fi kishin Annabi Muhammadu.
Wannan haka yake.
Yana son Annabi. Wallahi kamar yadda Maulana Sharif El Musaddiq yake faɗa, saboda Shehu yana maita san Annabi, shi yasa nake maita san shi. Muna son shi. Allah ya kara masa yadda. To ina ganin saboda akwai madihai kuma kila ma akwai waɗanda sun riga mu, kuma bisa tabarruki dai aka ce kuma mu dan ce wani abu. Sai dai kun yi rashin sa'a domin kun zo shan zuma ne kuma kuka samu maɗi. Domin da sharifi ne ya magana, to ina ganin insha Allah da lalle da guda guda yanzu mutane ba cikin hayyacin suke ba ma. To amma dai alhamdulillah wannan ɗin matin da izinin sa ne kuma tarbiyyar ce kuma koyarwar sa ce. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bar mu da iyalan gidan manzon Allah. Allah ya sanya mana soyayya su a cikin zuciyarmu so ta hakika. Allah ya sa ba za mu rabu da su ba har sai mun gangara tafkin Alkausara, kamar yadda manzon Allah ya ce su da littafi na Alqur'ani ba za su rabu ba sai sun je tafkin Alkausara. To Allah ka sa mana soyayya ta dindindin. Allah madaukakin sarki ya ba mu albarkacin Sayyida Fatima alaiha salatu wassalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.